شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu dubanmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal, wanda ke abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, kuma za mu gabatar da darasi mai taken tariya ko maraba da watan Ramadan. To wa musulmi, kamar da muka sani, wata Ramadana wata ne wanda yake mai alfarma, wanda a shekara babu watan da ya kai darajar shi. Da farko dai shine watan da Allah mai girma da buwa ya saukar da Alqur'ani. Subhanahu wa ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan aya tana tabbatar da cewa Alqur'anin an saukar da shi a daren Lailatul Qadri, kenan a watan Ramadana. Tabbas hadisai da ayoya sun tabbatar Lailatul Qadr a watan Ramadana ne, kuma hadisai suka tabbatar a goman ƙarshen Ramadan ne. To a wannan wata mai alfarma, a watan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. To wannan wata wata ne mai daraja, yana tabbata ne a yi azumi da ɗayan abubuwa guda biyu. Na farko dai watan Sha'aban, watan bakwai kenan na a takwas kenan na musulunci, ya kasance ya cika 30. Idan ya cika 30, ko an ga wata ko ba a ga wata ba, tilas a tashi da azumi. Sai sharaɗi na biyu da watan Ramadana ke tabbata, ya kasance a 29 ga watan Sha'aban ɗin nan, to an ga jaririn watan Ramadan. Don Allah mai girma da buwa ce faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya shaida yana halarce, gashi da rai, gashi da lafiya, kuma gashi zaune, aka ga watan Ramadana, to wajibi ya azumci watan, ya azumci watan wajibi. Haka malaman tafsiri duka da duniya suka fassara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'abtiru. Yayin da kuka ga jaririn watan Ramadana ku yi azumi, kenan ku tashi da azumi. A 29 ga watan Sha'ban an ga jaririn watan Ramadan, to wajibi ku yi azumi. Ya tabbata a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, wani balaraben ƙauye ya taho da daddare, ya tabbata da rana kai, ya tabbatar wa Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wata. Annabin rahama alaihi salatu wasalam ya ce Bilal ya sanar da mutane su kame baki, ana cikin Ramadana ne, kenan kun ga bayan sallah za a rama. Saboda haka idan mutumin kirki ya ga wata, tambayan da annabin rahama ya yi mai kawai, ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida ni manzo Allah ne? Ya ce na'am, na shaida ba macancancin bauta na gaskiya in ba kai ba, sa'annan na shaida lallai kai bawan Allah ne kuma manzo Allah. Saboda haka da wannan dalili kawai, tunda musulmi ne ya tabbatar da an ga wata, shikenan annabin rahama ya sa aka tashi da azumi. Saboda haka sai annabin rahama ya ce fa in gumma alaikum, da ainihin gari ya maku duhu, giragizai, hadari ko hayaki ko buji ta rufe sararin sama da zai hana a ga wata, sai annabin rahama ya ce fa akamilul idda 30 yawman, sai ku cika ƙididdigan watan wato Sha'ban ya kai kwana 30. Da zaran ya kai kwana 30, to mu a musulunci ba 31, shikenan sai ɗaukan azumi kawai. Wannan hadisi Imam Muslim shi ya rawaito. Wannan sharaɗi na samuwa ya tabbata, shikenan sai tashi da azumi. To bari mu ji sharuɗan wanda zai yi azumin nan, wanda in dai wancan abu ya tabbata, abubuwa ɗayan biyun nan, Ko watan Sha'aban ya kwana 30, ko a 29 ga watan Sha'aban an ga jaririn watan Ramadan. To wanda zai azumi mala budda na farko ya kasance musulmi. Kar mu manta da abin da shari'a ke sa ta hau kan mutum, sai musulmi, sannan musulmin nan ya zama ya balaga, sannan kuma ya zama mai hankali. Idan namiji ya cika wannan sharuɗa, ya zama musulmi balagagge mai hankali, to mace ita da ƙari a kan nata ta zama ta tsarkaka, ba ta jinin haila, ba ta jinin biki, jinin haihuwa. To idan mace ta cika waɗannan sharuɗa ita kuma, to azumi ya hau kan musulmi kenan. Dole ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alƙalam an thalatha, an ɗauki alƙalami ga mutane uku. Sai Annabi rahama ya ce anin na'im hatta yastaiqaza, an ɗauki alƙalami ga mai bacci sai ya farka. Sai malamai suka yi bayani, akwai wasu masu bacci guda biyu da shari'a ta toge. Ko dai mai azumi in yana bacci, shi yana bacci na samun lada, ko malami in ya nazari yana bacci, har Annabin rahama ya ce ya fi jahilin da ke ta ibada bai san abin da yake yi ba. Saboda haka waɗannan masu bacci su an doge su. Sannan wa anis sabi hatta hatalima, haka nan an ɗauki alƙalami ga yaro har sai ya balaga. Shi na yawa ya tambaya, to in yaro ya azumi, azumi bai ba? In yaro ya azumi, azumin ya yi don yana koyo ne, amma za a ba iyayensa ladan wanda suka tarbiyyantar da shi har yi abin arziki. Sai na uku, alal majanun hatta ya fiqa, an ɗauki alƙalami ga mahaukaci har sai ya farfado, ma'ana ya warke. A nan nake jawo hankulan yaranmu su yi taka tsantsan da shaye-shaye. Karka ji an ce mahaukaci, banda mahaukacin da ya sabbaba wa kansa hauka na shaye-shaye, na wiwi ko na shalasho ko na kodin ko na birnadin ko na betolin, ga sunan abubuwan shaye-shaye na ban takaici wanda yara matasa maza da mata, wasu masu sha bula, wasu masu sha gwata, wasu masu shaƙa shalasho. To duka wayannan in mutum ya sabbaba wa kansa hauka, duk zunubin da ya ɗauka yana wuyan shi. Ko da wani kuma ya yi ma wani agumu, wani sammu ko wani surkulle ya haukatar da shi, duk zunubin da ya ɗauka shi ma yana wuyan shi. A'a, abin da Hausawa ke cewa hauka kawai da Allah ya ɗora wa mutum, to in shi ne an ɗauki alƙalami gare shi. Bakan wa wajibi mu kula mu kiyaye. Ita kuma mai haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a yan mace ta yi haila ba ta sallah kuma ba ta azumi. Saboda haka da mai haila ta yi sallah ko ta yi azumi, sallanta da azuminta duk batattu ne. Saboda haka shi yasa ya zam idan ana azumi, to mai haila ko mai jinin biki ba za ta yi ita wannan azumi ba. Sai abubuwan da ke da mahimmanci kuma da ya kamata mutum ya kula a wannan wata mai alfarma, ana so a yawaita ayyukan alkhairai kamar sadaka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara, wanda duk ya ciyar da mai azumi, kuma ya ciyar da mai azumin nan abin da ya ciyar da shi na halal, kuma abin da ya ciyar da shi ɗin nan zai samu lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ladan ya ce man fattar sa'iman kallahu mithlu ajru sa'im min gaira ayyan kusa min ajru sa'im shay'a. Wannan hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito. Ma'ana Allah ya hore maka komin kankanta ka ba mai azumi wani abu ya ci ko ya sha na abinci ko abin sha, to za a baka lada kwatankwacin ladan da aka baiwa mai azumin ba tare da an rage ladan mai azumin da komai ba. Kun ga da kasan za a raba ne sai ya zam ka ji kyashi don za a raba ladan ka da nashi. A'a, cikin falalar Allah yanda ya bashi lada, kai ma da ka cishe shi zai baka lada kamar nashi ba tare da an rage ladan shi da komai ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka nan manzon rahama mai tsiran Allah da aminci ya ce man fattara sa'iman ala ta'amin aw sharabin min halalin sallat alaihi al mala'ika fi sa'ati shahr Ramadan wa salla alaihi Jibril lailatul qadr. Wannan rawahu Tabarani.
Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi na abinci, ya bashi abinci ya ci, ko ya bashi abin sha ya sha, kuma ya ci shi abincin nan, ko ya shashe shi abin shan nan na halal, da halal ka samu kuɗin ka sai abincin, da halal ka samu kuɗin ka sai abin shan, da halal kika samu kuɗin kika sai abincin, da halal kika samu kuɗin kika sai abin shan, aka baiwa mai azumi. Da sababin haka mala'iku za su yi ta yi mutum addu'a. Allah ka samu dace. In wa mutum ya samu addu'an mala'iku ai ya more. Don kar mu manta, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Su mala'iku ba su saba wa Allah akan umarnin da ya yi masu. Duk abin da Allah ya ce su yi shi suke aikatawa. A tsawon watan Ramadanan gaba ɗaya za su yi ta mai addu'a. Dan wani jikan wani, Allah ya maka rahama, Allah ya biya bukatunka, Allah ya gafarta maka, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Kun ga yan uwa, mutum ya ci riba bai faɗi ba. Wasalla alaihi Jibrilu Lailatul Qadr. Shugaban mala'iku shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Zai ta yi wa mai azumi addu'a. Shi nashi addu'an zai yi a daren Lailatul Qadr ne. Yawa kun ga a can ambata an ce mala'iku, ba a cire mala'ika Jibrilu a ciki ba, yana cikin su. Amma a nan saboda girmamawa, a nuna daraja da girma na ainihin falalan Lailatul Qadari da sadakan da kai na abinci ko abin sha, to a daren Lailatul Qadar mala'ika Jibril zai maka tashi addu'an ta musamman. Allah ya samu dace. Abu na biyu da ake so a yi, yan uwa, a wannan wata mai alfarma, akwai tsayuwan dare. Ana ce mai ko asham ko tarawih. Sannan ga yanzu karatu ya yalwace mu, ga tahajjud. Ana so a yi sallar dare tun daga bayan isha'i. Duk sallar da kai ana ce mata qiyamul layl, tsayuwan dare. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda Allah ya taimake shi ya tsayar da wata Ramadana da sallah, ya tsayar da wata Ramadana nan da sallah, yana matsayin musulmi. Imanin Allah, Annabi rahama ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'ikun Allah, ya yi imani da manzannin Allah da annabawan Allah, ya yi imani da littafan Allah, ya yi imani da rana ta ƙarke, ya yi imani da ƙaddara alkhairi ko sharri. Wannan shine sharaɗin imani. To ya cika wannan rukunan imanin duka. Sannan hati saba ba ya yi don riya ba, ba ya yi don sum'a ba, ba ya yi don a gani ba, ba ya yi don a ji ba, a yayi don neman yardan Allah ne kawai, don neman ladan Allah, don tsoron azabar Allah, don kwaɗayin aljannan Allah. Ya yi haka, to wufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk zunuban shi da ya gabata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan wannan tsayuwan dare, to an gafarta, an yafe. Haka yan uwa, in Allah ya kawo mu wannan wata na Ramadana, wajibi mu kula da yin sallar asham, wajibi mu kula da yin sallar tahajjud. Kun ga akan yi asham daga 1 ga watan Ramadan har zuwa 19 ga watan Ramadan. To daga 20 ga watan Ramadan kuma sai kaga an dasa bayan asham din, sai a ƙara kuma da tahajjud, tsayuwan dare, wanda za ka iya kakkai wasa. Kar mu manta, ba ƙanƙanin falala ne da rabauta ba Allah ya bar rayuwanka ko ya bar rayuwanki a matsayinmu na musulmi, mutum ya kawo wata mai alfarma na Ramadan. Mu lura, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan wannan wata na Ramadana da wata 6, 7 suke kinkin tsawa, suke ta shiri, suke ta murna, suke ta farin ciki, su tanaji alkhairai da za su yi na sadaka, su yi ta ƙoƙarin kula da yadda za su yi in Ramadana ya zo su sallaci sallan dare. Baka yan uwa, wajibi su zama su ne abin koyin mu. Sannan yan uwa, abu na biyu ko na uku da ake so a yawaita a wannan wata na Ramadana mai shigowa shine karatun Alkur'ani mai girma. Manzo alaihi salatu wassalam mai yawan karatun Alkur'ani ne alaihi salatu wassalam, amma yayin da Ramadana ya zo yakan karanta Alkur'ani ba ɗan kaɗan ba. Har ma ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wata Ramadana ya zo, manzo alaihi salatu wassalam, mala'ika Jibril yakan taho gare shi ya karanta mai Alkur'ani ya ji. Kun ga yawa, ashe tafsiran nan da ake yi da ka sa kasa da kasa na karatun Alkur'ani, Kana ji, ko ka ji da fassara, ko ka ji ba fassara, ko ka karanta, ko a karanta ka ji, ladan yana da yawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyam wal qiyam yashfa'an lil 'abdi yawm al-qiyamah. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce kun ga azumi da ainihin tsayuwan dare, kun ga tsayuwan dare hai karatu alqur'ani ake yi. To sai Annabi rahama ya ce da azumi da qur'ani suna ceton bawa a ranar kiyama. Allah ka sa su cece mu. Sai Annabi rahama ya ce alaihi salatu wassalam, ya qulu sawm, sai azumi ya zo gaban Allah mai girma da mu ya ce ya mana'atuhu ta'am wa sharab, ni azumi ni na hana wannan bawa naka cin abinci, ni na hana wannan bawa naka shan abin sha. Kun ga azumi ke hana mu ci, azumi ke hana mu sha, kuma azumin nan yana hana mu ci ne, yana hana mu sha da rana. Sannan sai alqur'ani ya ce wa yaqulu alqur'an, sai alqur'ani ya ce mana'atuhu an-nawm bil layl, ya Allah ni azumi ko ni alqur'ani, ya Allah na hana shi bacci da daddare, ma'ana yana karanta ni. Yan uwa mu lura, a asham alqur'ani ake karantawa, a tahajjud alqur'ani ake karantawa, shi ma asham din da muke ce ma tarawih alqur'ani ake karantawa. Saboda haka kun ga da rana kana azumi, saboda haka baka yi sukuni ba, baka ci ba, baka sha ba da rana. Sannan da daddare maimakon ka yi bacci, tsayuwan dare, sallar asham da sallar tarawih ko tahajjud ya hana ka ko ya hana ki yin bacci. Saboda haka fashafi'ina bihi, da azumi da alkur'ani sai su ce ya Allah albarkan wannan ba mu ceton shi. Shikenan sai Allah ya ba mai azumi ceto, sai Allah ya ba mai karatu alkur'ani mai sallar dare ceto. Zaka yan uwa kun ga ashe wajibi mu kula da yawaita wato karatun alkur'ani da sauraron karatun alkur'ani a ainihin wato wannan wata mai alfarma da ke gabanmu. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito. Yan uwa, abu na gaba da ake son mai azumi ya yi shine itikaf. Abin da ake cewa itikaf shine lizimtar masallaci, zama a masallaci da niyan wato kusantar Allah mai girma da buwaya. Ana so a yawaita zama cikin masallaci. In an zauna ba don wayace-wayace ba, ba don firace-firace ba, ba don kalle-kalle ba, a'a, don kusantan Allah mai girma da buwaya. A kusance shi da nafilfili dare da rana, a kusance shi da istighfari, a kusance shi da karatu alkur'ani, a kusance shi da hailala, a kusance shi da tasbihi da tahlili da tahmidi da takabiri. In an gaji da duk irin waɗannan ibadu, a ɗan kwanta a huta. Kun ga a nan ne itikafi sai ya kama da aikin haji. Don yayin da kake itikafi sai ka nisanci iyali, don kusantan iyali yana ɓata itikaf. Kamar yanda matan da za ta itikafi ita ma sai ta zama ta tsarkaka, ba ta haila, ba ta jiran haihuwa. Shi ma mai itikafi da ya yi mafarki, to iyaka ya je ya gusar da ƙazantan da ya taɓa shi, kuma ya yi wankan tsarki, shikenan ba abin da ya shafi itikafin shi. Wannan itikafi yan uwa yana da falala mai yawa. Ya tabbata a hadisi na annabin rahama alaihi salatu wassalam ya ce takaffala Allahul janna liman kanat almasjidu baitu kulli taqi. Wato masallaci ɗaki ne na duk mai tsoron Allah. Duk wanda ke da tsoron Allah to masallaci ɗakinsa ne. Kuma takaffala Allahu liman kana almasjidu baita. Allah ya lamuncewa duk wanda ya kasance masallaci ɗakinsa. Kun ga albarkar itikafi, za ka zauna a masallaci baka komai sai istighfari, sai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai hailala, sai tasbihi, sai tahmidi, sai takabiri, sai karatun qur'ani, sai ayyuka irin wayannan. Kaga a nan masallaci ya koma kamar ɗakin mutum, nan yake ci, Nan yake sha. Abin da ke fidda shi masallaci kawai sai lalura irin na mutuntaka, bayan gida ko bawali da makamantansu, ko bai da lafiya, baya da wanda zai nemi magani, ya je ya nemi magani da sauransu. To lamunin da Allah mai girma da buwaya yawa wato mai itikaf wanda ya zama cikin masallaci shine ɗakinsa, ga dai wato hutu da kwanciyar hankali tare da shi, sannan gashi Allah ya ji kanshi, sannan gashi Allah mai girma da buwa zai sa ya ratsa, ma'ana ya tsallake siraɗi, gadan da ke kan wutan jahannama, zuwa yardan Allah, ita ce aljanna. Allah ka samu dace. Baka yan kun ga da albarkar itikaf yana sa mutum ya samu natsuwa, mutum ya samu rahamar Allah, mutum ya samu rabauta da dacewa wurin ƙetare siraɗi zuwa ga yardan Allah har zuwa shiga aljanna. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya rawaito a Mujam. Baka yan uwa, ashe wajibi mu kula, mu dage, in Allah ya kai mu wannan Ramadana kar mu yi wasa da itikaf, yana da muhimmanci. Kuma muka ƙara matsan malamai duka sharuɗan itikafi da abubuwan da ke tare da su da abubuwan da ke ɓata itikafi da abubuwan da aka so a yi, kamar yadda ne ɗan bayani za a ƙara ji. Sai sharuɗan azumi. Yan uwa, azumin nan ya da sharuɗa. Daga ciki sharuɗansa guda biyu ne. Na ɗaya akwai niyya. Muna da sanin cewa Allah mai girma da buwa ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus sala wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Allah mai girma da buwa bai umurce mu da komai ba sai face mu bauta mai shi kadai, bautan tsakani da Allah bisa ikhlas, mukhlisina kiran, yi don Allah, bari don Allah, so don Allah, ƙi don Allah, yarda don Allah, duka wannan a ce mai ikhlasi. Kuma shine in dai maganar niyya ne a da ke tabbatar da hakan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, duka aiki sukan tabbata ne su samu in an yi su da niyoya. To ya niyya azumi take? Niyya kullawa ake da zuciya, kuma sharaɗi niyyar azumin Ramadana ya zan bayan ya tabbata an ga wata. Kuma ana so, malamai sun ce haka ma Annabi rahama ya tabbatar da haka, niyyar nan za a yi ta cikin dare ne kafin keto alfijar. Na nafila shine ya inganta a iya yi ko bayan alfijar ya keto, amma na farali musamman irin na Ramadana ɗin nan da ya fuskanto mu, to ana so a yi shi ne kafin ketowar alfijar. Abu na biyu, shar'i na biyu da ke tare da azumi yan uwa, akwai kamewa daga barin ci da sha da kusantan iyali. Wajibi mai azumi ya zama ya kame, bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci iyali ba daga wani lokaci tun daga hudowar alfijir ko dab da hudowar alfijir har zuwa rana ta fada. Alfijir na ketowa to ba ci ba sha ba kusantan iyali. Sa'annan haka za a yi ta yi, don Allah ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Mai girma da buwa ya ce ku ci abincinku da daddare, ma'ana yayin da rana ta fada ku ci abinci har zuwa dabda keto alfijar. Allah ce ku ci ku sha har sai alfijir ya keto, ma'ana sai malamai suka ce har dabda keto alfijir. Sai Allah mai girma da buwa ce tun ma'atin musiyama ila layl, sannan sai ku cika azumi har zuwa dare. Dare shine da zarar rana ta fada. Kuma za mu yi bayani a nan gaba na muhimmancin gaggauta buɗe baki rana ta fada. Saboda haka ana azumi ne da rana har zuwa rana ta fada. Tana fadawa sai a buɗe baki. Wannan sharuɗa kenan guda biyu, niyya da kamewa daga barin ci da sha da kusantan iyali. Kuma mun ji ana yin azumin ne wato da rana ba da daddare ba. To azumin nan yan uwa yana da sunnona, tun da mun sharuɗa. Sunnona azumi daga ciki akwai gaggauta buɗe baki, ma'ana da zarar an tabbatar da cewa rana ta faɗa to sai a buɗe baki. Kuma shine Allah mai girma da buwa ya ce Wato hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Al-layl a nan wato rana tana fadawa, an cika azumi kenan. To abu na biyu, in za a yi buɗe bakin, ana so a yi buɗe bakin ne da 'ya'yan itatuwa kwarra, musamman inda da dabino ɗanye an fi son a yi da shi, irin su gwanda, irin su lemu, irin su ayaba da sauransu, irin su ake so. Kuma ana so a ci ne mara ɗaya, uku, biyar, bakwai da sauransu. Amma in kuna da yawa kowa zai samu daidai. Kakka ce a ni na saba cin uku ne, ko ni na saba cin biyar ne, za ka yi handama kenan. A kula yadda kowa zai samu, don duk alkhairin da kake so wa kanka, annabin rahama ya ce ka so wa dan uwanka, kamar duk sharrin da kake kiwa kanka ka kiwa dan uwanka. To bayan nan a ɗauka 'ya'yan itatuwan ba su samu ba, to ko da ruwa, ruwan da ba a haɗa shi da komai ba, ruwan da ba farau farau ba, zoɓe ba, kunun zaƙi ba, ba lemun kwalba ba, ko da da shi aka yi buɗe bakin nan, musulunci yana son haka. Sannan in ma ruwan za a haɗiya, ana so a haɗiya ne ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, yadda dai zai zam an haɗiye shi a mara. Sa'annan har wa yau ana so a yi addu'a yayin buɗe baki, sunna ce. Kuma kada mu manta yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ainihin bautar Allah. Saboda haka duk bautan da kai na Allah mai girma da buwaya, idan baka yi addu'a ba kamar baka morewa bautan ba kenan. Kuma a wani hadisi Annabi sallama ya ce addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce kwakwalwar ibada, ɓargo na ibada. Saboda haka yan uwan musulmi, yayin azumi ya tabbata Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, yakan ce zahaba zama'u wabtalal uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana kishi ya tafi, duk gajijiyoya sun jike, kuma lada ya tabbata. Kuma ya tabbata wani hadisi Annabi sallama yana cewa yayin da mai azumi ya yi addu'a a lokacin buɗe bakinsa, addu'an ba a mayarwa. Saboda haka yayin da za ka yi buɗe baki, kan ana so ka yi addu'a, lafiya kake nema, arziki kake nema, aljanna kake nema, zuriya kake nema. Kamar mu ƙasashenmu na musulmi da muke neman zaman lafiya da shugabanci ingantatta na mutane masu tausayi, wajibi mu sanya irin wannan addu'a da bukatunmu mu sanya a cikin azuminmu. A yayin da muke azumi da yayin da muka zo wurin buɗe baki, mu yi addu'a, mu sanya kuma iyayenmu, kar mu manta suna da buƙata. Don ɗa na ƙwarai bai yanke yi wa iyayensa addu'a sai ya tafi lahira. Kar mu manta da yin ma 'ya'yanmu kuma addu'a, Allah ya shirya mana su, da sauran masoyanmu da dukkan musulmi. Mu yi ta addu'a Allah ya biya bukatunmu duka, Allah ya yi damuwar mu duka. Bayan nan, daga cikin abin da ake so mai azumi ya yi akwai sahur. Ba gwaninta ne ba yan uwa musulmi ka yi azumi ba sahur, ba gwaninta ba ne. Ya daga cikin abin da ke sauwaƙe maka azumin ma, shi musulunci ba yunwanka ya damu da shi ba, ba wahalanka ya damu da shi ba. Abin da musulunci ke kwaɗayi a wurinka, tsoron Allahnka, shi Allah ya damu da shi. Saboda haka sahur yana da mahimmanci ga mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ko yake su malamai suna ganin hadisi na da rauni, amma dai a ma'anar hadisin Annabi rahama yana cewa ku yi sahur, don a cikin sahur ɗin nan ko abincin sahur ɗin nan akwai albarka. Saboda haka zakan wa mu dage, sahur na da muhimmanci, kuma za ka samu sauƙi wurin azuminka, ko da kuwa ɗan abu kaɗan ka ci. Akwai wanda in ya ci abu da yawa a yayin sahur to zai zam ya wahala. Akwai wanda in ya ci kaɗan kuma zai zama ya wahala. Wani sai ya ci kaɗan sai ya azumi cikin sauƙi, wani sai ya ci da yawa zai azumi cikin sauƙi. To yanda kake dai, ala ayyi halin, ko da kofin ruwa ɗaya ka haɗiya ko haɗiyar ruwa ɗaya kai da niyyar sahur, ka samu ladan sahur. Ba wai sai ka ci da yawa ba. Kuma sahur ɗin ana so a yi shi ne a dare, yankin dare na ƙarke. An tambayi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, tsawon wani lokaci kuke ɗauka da manzon rahama alaihi salatu wassalam tsakanin sahur ɗinku da tsakanin sallar subahi? Ya ce kwatankwacin a karanta aya 40 ko 50. Kuma an ce ba da sauri ba, ba hankali ba. Za kun ga akwai 'yan mintoci. Ashe ba kana kokuwan yin sahur Da kokuwan ketowar alfijir ba, ba kina kokuwan yin sahur da kokuwan ketowar alfijir ba. A ɗan ci daidai, a ɗan ba da lokaci minti 5 ko 10, ɗan abin da aka ci ya kwanta, sannan alfijir ya keto, sannan a je a sallaci sallar subahi a jam'i gare mu, musamman mu maza. Sannan abu na gaba, bayan duka an kiyaye da wayannan abubuwan da aka so mai azumi ya yi, to sai abubuwan da aka hana shi kuma mai azumi ya yi. Wancan an so a yi ne, to akwai abubuwan da aka hana mai azumi ya yi, amma ba duka zan kawo ba, zan ɗan kawo su kaɗan ne, kamar guda shida zuwa biyar. Da farko, an hana mai azumi ya kai matuƙa wurin kurkuren baki yayin da kake alwala, ko yayin da kake alwala wurin shaƙa ruwa. Ka iya shan ruwa ta baki wurin shaƙawa, a iya shan ruwa ta hanci wurin shaƙawa, kurkura wurin kurkura a iya haɗe ruwa. To annabin rahama alaihi salatu wasalam ya ce a kai matuƙa wurin kurkuren baki da shaƙa ruwa in dai ba azumi ake ba. Kun ga saboda wannan hadisi da ya ce in dai ba azumi ake ba, to shi an hana mai azumi ya kai matuƙa wurin kurkuren bakin. Amma kana in ba azumi kake ba, da kurkuren baki da shaƙa ruwa don ana so ka kai matuƙa. Sannan abu na biyu, an hana mai azumi ya sumbanci iyali da rana alhali yana azumi. Sumbantar iyali zai iya jawo sha'awa, balle ma ga yara. Saboda haka wajibi mai azumi ya nisanci sumbanta, don sumbanta zai iya jawo al'aura ta motsa. Idan al'aura ta motsa kuma yana yawa mazi ya fita. Idan mazi ya fita, kun ga azumi ya ɓaci, sai mutum ya rama azumi. In ya kai ga mani kuma, to ya wuce ɓaci ma kawai, bayan ya ɓacin sai an rama kuma sai an kafara. Saboda haka sai mu kula. Abu na uku da ake so mai azumi ya kula, ba a so ya yi, shine dawamar kallon mata, musamman iyalinka, musamman wanda ya halatta ka aura. Ka dawwama akan kallonta zai ja maka sha'awa, yana yiwa al'aura ta motsa. Idan al'aura ta motsa kuma zai iya kai mutum ga fitar mani, kun ga shi ma ya ɓata azumi, sai ya ramuwa. In ya kai ga fitar maziyi zai ramuwa, in ya kai ga mani sai ramuwa da kafara. Bayan nan abu na huɗu, an hana mai azumi ya yawaita tunani akan harkan abin da ya shafi iyali wurin biyan buƙata da kwanciya da su. Idan mai azumi ya yawaita tunani akan haka, zai iya yi mai illa da lahani ga azuminsa. Saboda haka wajibi mai azumi ya nisanci yawan tunani akan al'amarin da ya shafi harkan jima'i. Kun ga a nan ashe wajibi mu kula da kalle-kalle da ake a talabijoji da fina-finai na batsa. Wannan ba ɗabi'a ne na musulmi ba. Musulmin kirki bai zan mai irin wannan kalle-kallen ba, bai zan mai irin wannan karance-karancen ba. Yau matasan mu sai ga sun ɓata lokacinsu, sun ɓata rayuwarsu akan irin wa'annan kalle-kalle, akan irin wa'annan ainihin wato saurare da karance-karance. Wannan bai daidai ba, balle ma ga mai azumi, akwai hadari a ciki. Bayan haka abu na biyar, an hana mai azumi ya riƙa shafe feniya, shi da ake ce mubashara da iyalinsa, jiki da jiki, hannu da hannu, mu'alaka ko mubashara, gama jiki da jiki, ko taɓan hannunta ko taɓan jikinta don da nufin jin daɗi. Shi ma wannan an hana mai azumi ya yi don gudun kar ya fada cikin rikici. Duk fada gudun ne kar al'aura ta motsa. In ta al'aura ta motsa kuma ko sha'awa ya motsa, shi na iya yiwuwa mazi ya fita, musamman ga matasa, ko ya kai ga mani. Kun ga ramuwa da kafara kenan. In ya tsaya a mazi, ramuwa. Kun ga ala ayi halin dai ai azumi an mai illa. Sa'an har wa yau an hana mai azumi in zai yi ƙaho. Musulunci ya yarda a yi ƙaho don annabin rahama ya yi ƙaho. To in za ka yi ƙaho kana gudun za ka wahala, ka bari sai da daddare bayan ka yi buɗe baki, ba ka da matsala, sai ka yi ƙahonka don kaka zo ka galabaita. To da wasu abubuwa makamantan wa'annan duka da aka hana mai azumi aikatawa, wanda wajibi yan uwa musulmi mu yi taka tsantsan game da su. Bayan nan ya kamata mu ji wasu abubuwa kamar guda huɗu wanda su kuma suna ɓata azumi ne gaba ɗaya. Ɓata azumi suke yi. Idan mutum ya yi, to azumin shi ya ɓaci.
In kuma da gangar ne, ba wai bacin azumin ba kawai, har sai ya kai shi ga ramuwa da kafara. Na farko, shigan wani abu mai ruwa-ruwa wanda aka zuba mashi ta makoshi, wato makogoro, ko ta ido, ko ta hanci, ko ta dubura, aka yi ma mutum gugutu, aka tsurara, wato aka zuba mashi. To idan ya kai ga makoshinsa ko ya kai ga uwar hanjinsa, ko mace aka sanya mata tafarjinta, to shi wannan ya bata azumi. Shi na yawa mutum ya tunani, to in ba lafiya ne fa? To in ba lafiya, likitoci musulmi sun tabbatar mutum inda lalurar haka za a sha azumi, sai a sha magani. Saboda kan ba lafiya aka yi wa mutum irin wayannan duka, iyaka ya rama azumi kawai bayan Ramadana. Abu na biyu, abin da ya kai ga makoshi ta kurkuren baki, mutum ya kuskura bakin shi ko ya shaƙa ruwa a yayin alwala ko yayin wanka, sai ruwa ya ƙwace, kun ga ba da gangar ba. To shi ma wannan tunda ba da gangar ba ne, azumin shi ya ɓaci, iyaka zai rama ne a zance mafi inganci. Amma wasu malamai suna ce tunda yake ya ƙwace ne ba zai rama ba, wasu kuma suna ce zai rama. Amma inda gangar ne, to azumi ya ɓaci, sai ya yi ramuwa da kafara. Sannan bayan mutum ya yi wani abin da zai fitar da mani don kallo ko sha'awa ko tunani na iyali, da sababin haka duka mutum ya kalli iyalinsa har ya kai ga ya fitar da mani, ko ya rungumi iyalinsa, ko ya shafi iyalinsa, ko ya tunani akan abin da suka yi da ya shafi kwanciya har ya kai ga ya fitar da mani, shi ma azumin shi ya ɓaci, sai ya yi ramuwa, sai ya kafara. Sai abu na gaba da ke ɓata azumi shi ma, kana zaune lami lafiya sai ka ƙaƙaro amai da gangar, ka ƙaƙaro amai da gangar, ka ƙaƙaro amai. To idan mutum ya ƙaƙaro amai da gangar, shi ma azuminsa ya ɓaci. Kun ga shi ke da yan uwa masu azumi, sai mu kula, mu yi taka tsantsan, mu yi da gaske, mu yi kamar muna yi. Duk abin da aka ce ɗin nan da sababin su azumi na ɓaci, wajibi mu yi ƙoƙari mu nisance su. Duk abin da aka ce da sababin su azumi na tabbata, wajibi mu yi ƙoƙari mu kusance su. Kuma kada mu manta, Allah subhanahu wa ta'ala ya barka da rayuwanka, ya barka da lafiyanka, ka kai wannan wata na Ramadana, wannan wata mai alfarma, ba ƙanƙanin fifiko ya maka ba, ba ƙanƙanin zaɓen ka yi ba. Watan da duk abin da ka yi, kamar yadda malamai sukan ta mana bayani, ainihin ladan aka nunnunka ne. An ce Allah mai girma da buwa yana cewa azumi tawa ce, kuma ni da kaina ni nike ba da ladan azumi. Yan uwa, abin da Allah mai girma da buwa ya ce nashi ne, abin da Allah mai girma da buwa ya ce da kanshi yake ba da ladan. Kun ga duk ibada an san na Allah ne inda ka yi don shi. Amma azumi, abin da ya sa Allah mai girma da buwa daga cikin malamai suka ce ya ce nashi ne, saboda shi kadai ya san mai yi tsakanin shi da shi. Shi kadai Allah mai girma da buwa ya san mai yin azumi tsakanin shi da Allah. Mutum na iya ya shiga ɗaki ya ci ya sha, ya zo ya share baki ya ce azumi na duka, amma Allah ya san bai, Allah ya san ya ci, Allah ya san ya sha, amma ya zo ya ce azumi na duka. Kun ga ashe yan uwa, mu a gari, yan uwa da abokan hulɗa ba mu san cewa ya ci ya sha ba, amma Allah mai girma da buwaya da ake yin azumin don shi ya san ya ci ya sha. Saboda haka kenan Allah mai girma da buwaya ba zai ba shi wani lada ba. Muka da jawo hankulan mu yan uwa, mu yi ta fatan alkhairi, mu yi ta shiri, mu yi ta ƙauna da kwaɗayin Allah mai girma da buwaya ya kai mu mu ga shigan wannan wata lami lafiya, kamar yadda magabata haka suke ta shiri, suke ta ƙauna da kwaɗayi na ganin wannan wata lami lafiya na Ramadana. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yayin da wata Ramadana ya zo, Allah mai girma da buwa yakan sanya Mai shela ya ce kai mai neman alkhairi albishirinka, ma'ana kai farin ciki, kai kuma mai aikata shari ka taƙaita ka bar aikatawa. Don Allah mai girma da buwaya a watan gaba ɗaya yana 'yantar da mutane daga barin shiga wuta. Kun ga yanwa, yayin da Allah mai girma da buwaya 'yanta ka, ya zan baka shiga wuta ba, ka gama morewa wallahi, ka gama dacewa. Yayin da ya tabbata mutum zai shiga aljanna, to ya gama morewa wallahi, ya gama dacewa. Maka da jawo hankalin yan uwa musulmi da wajibi mu kula, mu san falala ne da daraja in Ramadana ta zo ta samu mutum. Don kam da yawa ga 'yan uwanmu sukan yi fata Ramadanan ta zo, wani ma sai an ga watan cikin dare kafin gari ya waye, Allah mai girma da buwa ya karɓe shi. Wani kuma Allah ya saukar mai da rashin lafiya, wani kuma ya tsufa, wani kuma bai da lafiya. To idan tsufa ne ko rashin lafiya, malamai kamar yadda hadisi ya tabbatar, wanda ya tsufa yana sai a ciyar kawai, ko shi ya ciyar ko kuwa yana da 'ya'ya zuriya su ciyar mashi. In ma bai da abin da zai ciyar ɗin, to shikenan duka ya faɗi. Don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah mai girma da buwa bai dora wata rai sai abin da take iya. Saboda haka bai samu abin da zai ciyar ba, bai da wanda zai ciyar ba, shi ma ya nemi abin da zai ci ne, kuma gashi ba zai iya azumin ba. Shikenan saboda tsufa ko Allah ya dora mai wata lalura wanda ba ta warkewa ba ce wannan lalurar, ko kuwa za a ji jiki in yi azumin, ko in yi azumin za a zo ana gaishe shi ya wahala, ko in yi azumin ciwon zai karu, to wannan shi ma azumi ya fada kan shi. Sai kuma a sa ran da yardan Allah, Allah zai ba shi lada a falalarsa kamar na wanda ya yi. Maka yan wala ayi halin dai, idan mun lura da abubuwan da suka shafi azumin nan, abubuwa ne muhimmai wanda ya zama wajibi duka mu mai da hankali a irin waɗannan 'yan darussa takaitattu. Akan ba mu muhimman al'amurra ne don mu koma mu matsi malamai, mu tambaye su muhimman abubuwa wanda za mu ƙaru, mu samu kuɓuta, mu samu tsira. Don kamar yadda muka sani, yadda sallah yake rukunin musulunci, haka azumi yake rukunin musulunci. Saboda haka sallah mai zaman kanshi ne, azumi ma mai zaman kanta ne. Don za ga wasu sai da azumi suke cika masallatai, kaga sai an ƙaro shimfiɗu, sai an ƙaro butoci a masallatai, da zarar an ga wata duk sai a watsi. To mu gane yan uwa musulmi, azumi rukuni ne na musulunci, sallah ma rukuni ne na musulunci, duka kowanne sai ka daidaita. Wajibi mu kula da sallah, mu kula da azumi da sauran ibadoda duka, kada mu yi wasa da su. Idan mutum ya haka da yardan Allah zai samu tsira duniya, samu tsira lahira. Kada mu manta an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da rukunin musulunci, ya ce guda biyar ne. Na farko sai ya ce shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba macancancin bauta na gaskiya in ba Allah ba, sannan da shaidawa annabi Muhammadu bawa Allah ne, manzo Allah ne. Wannan bauta da za ka yi, ka yi yanda Allah ya yi umarni. Wannan bautan da za ka yi, ka yi yanda manzo alaihi salatu wasalam ya koyas. A duniya ba a aiko mana kowa mu koyi da shi ba, mu koyi rayuwarsa duka sai manzo alaihi salatu wasalam. Bayan nan sai annabi rahama alaihi salatu wasalam ya ce sannan wata qimus sala, sannan a tsaye da sallah. Kun ga rukuni na biyu kenan. Ashe bayan tauhidi sallah ita tafi girma. Bayan sallah wata suma Ramadan, sannan ya azumin wata Ramadan. Sannan wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan azumi na Ramadan, ya ce ba ni labari game da abin da Allah ya farlanta man na azumi. Sai annabin rahama alaihi salatu wasallam ya ce shahar Ramadan, ana azumi ne na watan Ramadan. Kun ga yan uwa musulmi, ashe ba shekaran gaba ɗaya ake azumcewa ba, a'a, a wata ake azumcewa, kuma watan na Ramadan. Kamar da muka sani akwai watanni 12, inda iddatu shuhur inda Allah ithna ashara shahara. Ƙididdigan wata a wurin Allah mai girma da baya watanni 12 ne, kenan al-Muharram zuwa Zulhajji. To shi Ramadan shine wata na tara a musulunci, shi ake azumcewa gaba ɗaya Ramadan ɗin. To muna fatan yan uwa mu kula mu kiyaye. Bayan Ramadana sannan sai zakka, sannan sai haji ga wanda Allah ya ba iko. To yan uwa, a taƙaice Wannan shine abin da muka tattala, ko fata abin da muka dace Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyara ya gafarta mana. Ƙasashen mu na musulmi Allah ya zaunar da mu da su lafiya. Wannan gida mai albarka na Wisal, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya taimake ta, ya mata gudunmuwa, taimako da take wa musulmi da musulunci, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Duk hanyar alkhairai Allah ya sada ta da shi, duk fitintunu Allah ya tsare ta daga gare shi, da sauran kafafen watsa labarunmu na musulmi duka Allah ya taimaka mana. Malaman da suke zuwa daga ko'ina ƙasashen duniya suna gabatar da darussa, Allah ya saka musu da alkhairi tare da mu, Allah ya sa duk ɗaukacin mu sakamakon mu aljanna. Iyayenmu da su ne musabbabin zuwa mu duniya, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama a gare su, Allah ya sanya wa 'ya'yanmu tare da mu albarka, Allah ya shirya mana zuriyoyinmu gaba ɗaya, ya biya buƙatunmu, ya yaye damuwarmu, Allah ya zaunar da mu da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah ya biya dukkan buƙatun musulmi, Allah ya yaye dukkan damuwar musulmi, Allah ya raya mu da imani, Allah ya karɓe mu da imani, Allah ya tashe mu tare da masu imani, Allah ya raya mu muna bin sunna, in kiyama ta tsaya Allah ya tashe mu tare da shugaban Ahlus sunna shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya shigar da mu aljanna tare da iyayenmu da dukkan musulmi gaba ɗaya, ya rufa mana asiri, ya biya bukatun mu duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya nuna mana kuskure, ya ba mu ikon gyarawa kuma ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.